إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 4 ga watan uku, shekara ta 2024. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mulakhasul Fiqhi li Fadilati Shaykh Salih bin Fawzan hafizahullah ta'ala wa ra'ahu, wanda wannan shine darasin mu na 123, kuma muna cikin kitabun zakka. Yau za mu tashi babun fi zakati urud tijara, babun da zai magana akan kayan kasuwanci, kayan zakkan kayan kasuwanci. Mun ji na tsaban kuɗi, to yau kuma kayan da ake juyawa a sayar a shago ne, a ina ne, kadara, kayan kuɗi. Bada ya ce al-urudu jam'u ardin bi iskanin ra, wato kafin mu abin nan za mu yi iya ƙoƙari mu yi abin da muka yi. Ina ga daga ƙarshe ko kaɗan ne ko ɗan mintuna 10 ne ko 15, za mu yi ƙoƙari a dunkule mu tunatar da kanmu kan abubuwan da ya shafi wannan wata mai albarka da za mu shiga, watan Ramadan, da ɗan abubuwa da suke kunshe na hukunce-hukuncen azumin da abubuwan da yake kila haramun ne ko kuma mustahabbi ne ko kuma makaruhi ne mutum ya aikata, ko kuma haramun ne, ko kuma yana iya ma ɓata ma wato azumin gaba ɗaya, ko kuma abin da yake a ya halasta mutum ya iya aikatawa duk da kila wasu na ganin bai halasta ya aikata ba. Allah ya mana jagora. Da haka malam da ya ce al-urudu jam'u ardin bi iskanira, shi an ce al-urud wato jam'i ne na ardin, na wato ardin, ma'ana amma wato shi rawun ɗin wato a masa wato sukuni, ai ardin da ainihin kenan a farko, ma'ana jam'in shi shine uro, al-urud. Ma'ana ya ce wa huwa ma uidda lil ma uidda li bai'in wa shira'in li ajli ribhi, ma'ana shi ne abin da aka tattala domin siyarwa da siye domin samun riba. Mutum zai siyo kaya ya siyar, ya siyo ya siyar, saboda me? Me dalilin siyan shi? Me dalilin siyarwar shi ya ƙara siyo saboda ya samu riba. Ada ya ce sumiya bi dhalika li'annahu yu'radu liyuba'a wa yushtara. Ai an sa masa suna haka ne saboda lallai shi ɗin nan abu ne da ake bujuro da shi, kaya ne da ake bujuro da shi zuwa ga sayarwa da kuma a ƙara sayarwa. Kaya ne wanda yake kana so, eh ina so, to na zan sayar maka, mu yi ciniki. A'a, ni ma na gama sayarwa, zan je na ƙara siyo shi. Ma'ana kaya ne da aka ga an bujuro da shi, an fito da shi domin siye da sayarwa. Aw li annahu yu'rafu thumma yazulu, ko kuma shi kaya ne an sa masa suna haka ne saboda shi kaya ne da ana bujuro da shi, in an bujuro da shi nan kuma zai gushe. Ma'ana duk wanda yanzu misali in mutum ka je kasuwa, mutum zai fito da kayan shi daga gida, ya fito da shi ne ya expose ma mutane, ya fito da shi ya showcase ma mutane cewa ga kayan shi. To kila ba mamaki zai koma gida babu wannan kayan, ya sayar da shi, ya amsa kuɗin shi, kayan ya gushe a hannun shi, ba shi a hannun shi yanzu, kila sai dai kuɗi da zai je ya siyo wani. Malam ya ce wa dalilu ala wujubi zakatil urud Sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Allah madaukakin sarki yake faɗi a can suratul Tauba aya ta 103, yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun, zuwa ƙarshen. Ma'ana khudh min amwalihim, ka karɓa daga dukiyarsu. Me za ka karɓa daga dukiyar nasu? Sadaqatan, zakka, tutahhiruhum, wanda za ka rinka wato tsarkake su, wa tuzakkihim, ka wanda za ka tsarkake su, ka tsarkake su da ita. Mun gane ko? Wato zakihim ya zama to an mutum an wanke shi ta tas da shi kanshi da dukiya, shi kanshi zai tsarkake shi daga dattin zunubi. Allah zai ba shi dama, zai kankare mishi zunubai. Sa'annan wannan dukiyar ita ma za ta samu tsarkaka, za a wanke ta daga datti da sauransu, kuma a kare ta. Sa'annan wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, da yake siffanto siffar wato waɗanda suke masu rabo, yake cewa su ne waɗanda suke kuma lallai a cikin dukiyoyinsu da Allah subhanahu ta'ala ya mallaka musu a rayuwar nan, to suna masu sanin cewa akwai wani haƙƙi wanda yake sananne. Wannan haƙƙin sananne shi ne na zakka. Lissafi ga wanda ya zo ya roƙa ɗaya ya shafi to Alhaji ya zo fitar da zakka, Allah a tana da ya ɗan yi magana, misali masu tambaya, ko da baki ko kuma ta hanyar wato aikin shi. Kila ya san lokacin zakka ya ga kullum zai zo zai kallo abin da yake, ya san lokacin fitar da zakkan Alhaji ya yi, kullum zai rinka ɗan zuwa ya ɗan shawagi ko gida. Kila ma ya ɗan zauna ya ɗan yi zaman fada ɗan minti kaza su gaisa. Ka duk wannan kila ko bai faɗi da baki ba, to aikin shi ya nuna cewa yana buƙatar yawwa. To irin su wal mahrum, da wanda suka kame, ba sa tambaya, ba sa nuna alama, ko da kuma duk da suna cikin waɗanda suka cancanci a ba su zakka, amma sun kama kansu ba sa iya roƙon, to har da su. To shi waɗancan masu kirkin waɗanda a cikin dukiyarsu suke da tunanin cewa lallai tunda Allah ya ba mu dukiyar nan, kuma gashi ya sa mana dokar ya sa akwai haƙƙi a cikin dukiyar nan na wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba. To lallai wannan shi ma yana daga cikin dalili na suna ba da zakka. Mun gane ko? Baya ya ce wa qur'utu tijara, shi dukiya na kasuwanci, iya aqlabul amwal, ita ce mafi rinjayen dukiyar mutane. Mafi yawanci yanzu da wahala ka ga babban Alhaji da ya samu kuɗin zakka. Mafi yawa za ka ga kuɗin kasuwanci ne. Da wahala ka ji kawai yana ta tara dukiyar ne har ya kai wannan. Kullum duk shekara kawai sai dai to da mai ma kuma yake tara dukiyar. Mafi yawanci za ka samu juyawa, kuɗin juyawa da haka ake yi. Duk yawanci masu kuɗi da za ka ga har ana iya ba da zakka, juya kuɗin suke. Mun gane? An sai wancan an siyo, an sai wancan an siyo, an sai kaza an aje, lokaci kaza an sayar, an ƙara zuwa, ko kuma an sai kaza daga garin an kai shi gari kaza, an ƙara saro wani kayan daban na can. Duka dai kuɗi ne wanda yake kuɗin kasuwanci, shi ne mafi yawan dukiyar mutane. Ya ce fakanat aula bil quli bi dukhuli fi umumil ayat. Wannan tunda ita ce mafi yawan dukiyar mutane, to ita ce ta fi cancanta ta fara shiga a cikin waɗannan ayoyi. Duk wata dukiya ta zakka da za ta shigo, a ce za a ba da zakka, tunda yawanci za ka ga in ka kasa mutane ko mutane cikin mutane 10 wanda za ka ga suna ba da zakka, to za ka samu da wahala ka ga fiye da rabi ba ɗan kasuwa ba ne, ba kuɗin kasuwanci ne da ake juyawa. Wayancan kuɗin azabu wal bid'a, kila a ce ya gada yana da ne, a kawai ya haƙo taskan mutane da ne, ko ya haƙo ma'adani ne.
Mun gane, yawanci za ka samu da kuma masu noma, to yawanci za ka samu in ka ga an fitar da zakka, mafi yawanci za ka ga daga dukiyar kasuwanci. Mun gane? Ya ce wa rawa Abu Dawud an Samara, an ruwaito Abu Dawud ya fitar da hadisi, ya ruwaito daga sahabi Samura, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ai shi Samura da yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nukhrija zakata mimma na'udduhu lil bayt. Manzo Allah ya kasance yana umartar mu da mu rinka fitar da zakka cikin dukiyar da muka tattale shi domin siyarwa. Wa li'annaha amwalun nadiya. Malam ya ce wannan dalili na cewa dukiya ta kasuwanci ana fitar mata da zakka domin yana daga cikin dalilin cewa dukiya ce mai karuwa, mai ninkuwa, ba dukiya ce daskararriya ba, dukiya ce wanda tana karuwa, tana iya raguwa. Mun gane ko? Ba tana daskararriya ne ba ne, za a iya faɗi, za a iya cin riba, wanda kuma mafi yawanci cin riba shi ne. To wannan dalilin ya sa zakka ya hau kanta, fa wajabat fiha zakka, sai zakka ya wajaba a kanta. Kama ya ce ka bahimatul an'ami sa'ima, kamar ita ma wato sai suka zamanto sun yi daidai da dabbobin ni'ima waɗanda suke wanda ake kiwon su, ba ƙaruwa suke ba. Duk ba in mutum ya taske su yana zuwa ko wanda ake tattala su don nono, ai za ka samu ba in yanzu a bana zuwa kuɗi za ka ga abin ya yi riba yake samu, dukiyar ta ƙaru, ko a dabbobin ne yawan su ya ƙaru, ko yawan nonon, ko yawan masu fitar da nonon ya ƙaru. Mun gane ko? Ko an haife su da yawa sun ƙaru. Wa qad haka ghayru wahidin ijma'a ahli al-ilmi ala anna fil urud allati yurad biha tijaratu zakata idza hana alayka al-hawl. Malam yake cewa an yi kaito daga ba ɗaya ba daga cikin wato malamai, ba daga mutum ɗaya ba daga cikin malamai, an yi kaito cewa an yi kaito ijma'in malamai akan cewa lallai dukiyar da ake nufin yin kasuwanci da ita, to akwai zakka a kanta idan shekara ya hau kanta. Ma'ana in ta kai nisabin kuma ta shekara, to lallai zakka ya hau kan wannan dukiyar. Ka aje dukiyar, ka aje shi ne don dama kai kasuwanci da shi, dalilin aje dukiyar kenan, kuma ta kai nisabi. To in ta kai shekara, shi ke zakka ya hau kanta. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa al'a'immatul arba'a, waɗannan malamai guda huɗu, limamai mazhabobin nan guda huɗu, Abu Hanifa, Malik bin Anas, Imam Shafi'i wa Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan guda huɗu, ya ce waɗannan dukansu wa sa'irul a'imma, da sauran ma limaman shari'a. Wannan kuma shine ya nuna maka cewa ba wai su kaɗai ne malamai ba, a'a, akwai sauran malamai ko a zamanin kowanne daga cikin su wanda shi ma kusa ne, yana magana a saurare shi. Mun gane ko? Eh, ya kace waɗannan Allah ya fifita su ta hanyar bayyanar da mazhabar su, wato ɗaukaka makarantarsu akan na sauran. To dukkansu da waɗannan guda huɗu da sauran ma malamai ire-iren su, dukkansu sun kasance illa man shakka, sai dai wanda yake ya bantare daga ciki, ma'ana sai wanda yake an samu ya saba ma sauran dandazon mutane. Kila a cikin a'a su 30, su 50, sai aka samu mutum ɗaya da ya ware ya ce shi ga abin nan ɗin shi nan, shi ga ra'ayin shi ya sha bamban da sauran, shi ne sha ko. Ya ce ai mutafarriquna ala wujubiha fi urud tijara, suna masu wato kamar wanda suka Zamanto sha sai dai wanda ya zamanto shafi, wato ya ɓantare, ma'ana ya ware daga ra'ayin shi, ya sha bamban da waɗancan waɗanda yake ba a itibari da shi, wanda yake ya tafi akan wato ya taware akan wato wajabcin zakka na dukiya, mun gane ko, na dukiyar kasuwanci. Wanda kuma dama ko hadisi ne, in an zo irin ɓangaren ilmin hadith, wato mustalahul hadith, in aka ce hadisin sha, shi yasa yana daga cikin ko ƙa'idan in an zo ana fasara wato hadisi sahihi, sai ka ji an ce min gairi shududin wala illa, babu shududi babu illa. A cikin ƙa'idojin hadisi waɗannan su ne kusan na ƙarshe. In an ce abu shudud ko sha, shi ne a samu duka kamar karatun nan da muke, sai mutane 10 su ruwaito ko fiye da haka su ce ai ga abin da na ce, sai a samu mutum ɗaya shi ma sai ya ruwaito, sai ya faɗi saɓanin abin da waɗancan suka faɗi, sai a ɗauka wannan shi ruwaya, sai a ce sha ta saba ma da sauran jamhur, ƙila shi ne bai ji da kyau, sai a da na waɗancan, tun da lokaci ɗaya ne magana kuma dukkan su ga abin da suka kiyaye cewa ga abin da na ce, shi sai ya zo da saɓani ya sha bamban da nasu. Ko kuma mutum biyu suka yi magana, ɗaya a sauku min al'akhar, ɗayan ya fi ɗayan inganci sosai. Aka samu misali ga limamin arabi Sudais ya zo ya ba da shaidar cewa ga abin da wane ya ce, kuma a daidai lokacin nan kila sai aka samu wani ya ce shi ma a daidai wannan lokacin ba haka wane ya ce ɗin ba, sai dai shi wannan wanda ya faɗa a saɓanin wancan da su da sai faɗi, kila limamin anguwan ko shi ma mutumin kirki ne, ba laifi, amma dai bai kai wancan inganci da martaba da kaza da kaza da kaza ba. Amma shi ma inda haka kawai ne ya yi magana da ci karo da na wancan ba za a ɗauka ba, amma tunda yanzu ga shi an samu saɓani tsakanin su, to kuma wancan an fi ganin ƙarfin haddan shi da adalci da kaza da kaza ya kera wannan, sai a ce wannan maganar shafi ne, na wancan ne ba. Mun gane? To ma'ana wannan dai nufin shi, nufin malamin da ya kawo cewa lallai an ba wanda aka samu ya maganar shi ya bambanta da na waɗancan ba, kuma wanda yake maganar shi ba kai nasu ƙarfi ba, to wannan duka malamai sun tafi bisa hujjoji cewa lallai zakka ta hau kan dukiyar kasuwanci. Mun gane ko? Eh. To sannan sai ba yake cewa na'am. Sai malam ya ci gaba da cewa sawa'an kana tijaratu muqiman aw musafiran, ya kasance tajiru kai, sawa'an kana tajiru muqiman aw musafiran, shin duk ɗaya ne shi wannan ɗan kasuwan da yake kasuwanci wanda dukiyar shi ta kai nisabin zakka, shin matafiyi ne da mai zaman gida ne, Alhaji mai yana zaune ne dindindin a gari, ko kuma matafiyi ne? Ko da yana halin tafiya, dukiyar shi ta kai shekarar ta cika yana kan hanya, haka zai fitar da zakka. Ba zai ce ai shi ke tun da shi matafiyi ne zakka ba ta hau kan ba. Ko da wanda yake ba mazaunin garin ba, dan fatauci ne, wato falke ne ko, to zai ba da zakkan shi. Haka ma Alhaji da yake zama na dindindin a garin su, shi ma zai ba da zakkan dukiyarsa daidai ko a ina ne. Kuma sannan wa sawa'an kana mutarabbisan, shin kayan da ya kasance kaya ne na naku, shi kayan da huwa alladhi yashtari tijarata waqta ruksiha, shi ne mutum lokacin arhan kayan mutum ya sai kayan, mun gane irin kayan lokacin da kamar da kaka normal sai a sai kaya, mun gane ko, in ya Ya ɗan ƙara daraja ya sayar. Au mudiran, ko kaya ne wanda ake jujjuya shi, mun gane ko, wanda ba na dako ba ne, ba mai zama ne ɗan lokaci wanda yanzu nan na siya na sa mun na koma na siyo wani, baya zama kawai ya jujjuyawa kuɗin ana siyo kayan za a koma an jima kila ma ya ƙare a siyo wani, ba ajewa ya a zuwa lokaci kaza ya ɗan sayar ba. Ya ce ka tujarin ladhi fil hawati fil hawani, ake kamar wanda suke wato kaya ko kasuwanci na wanda yake mu'amala provision haka da sauransu. Ba kaya ne da zai zo ya tara kawai na jira, a kaya ne yanzu da ya siyo, kila ma yana zuwa ana jiran shi zai karke paket ɗin ko leda ya sayar muku a gama a wannan, an jima ma in ya kare yanzu da zai koma je su. To duka dai ko mai irin wancan ne ko mai irin wannan, duka akwai zakka a kan dukiya. Mun gane ko?
Ana to shi wannan musafiran ne, idan lokacin zakkan shi yayi yana wani gari, a can zai ba da koko sai ya dawo gida?
Eh, ba dukiyar shi na wannan ba.
Eh, yana business, wasu na nan, wasu na
Eh, sai ya lissafi.
inda ta
Sai lissafi ya ce.
ya san.
Eh, sai baya. Musamman lokacin da ka da babu waya kenan. Inda yana kan halin tafiya shi sai ya cire zakka. Ko lokacin ya yi dama in ya san yana kan hanyar lokacin zai kare, ai ana jawo zakka, ko in ma ba a jawo ta ba, misali a yanayin tafiya irin na sai ce to lokaci ya yi, dukiyar nan da yake da kuɗi lissafin ta inda ta kai lokacin zakka, in ta kai daidai lokaci kaza ku cire da nan. Shi sauran da suke a hannun shi in yana kan hanyar sai ya cire, zai cire da can. Ma'ana dai ba a son lokacin ya gota mutum bai cire ba, saboda bai san halin rayuwa ba, ya mutu Allah ya mishi bashi. Ko? Kuma a nan kaga mun yi maganar lallai akwai an yadda a kasuwanci dama ana sayan kaya a aji, mun gane, amma ba kowane irin siga ne shari'a ta ba da dama na sayan kaya a taske a har ya kai wani lokaci na irin wannan tsarin mubarak, ba kowanne ba ne, mun gane. Da aka shi yasa dole mai duk wanda zai kasuwanci ya je ya samu malamai ga babu kasuwanci nan a bambance mai tsakanin tsakuwa da aya, cewa eh ga irin wanda ya kamata, ga irin kayan da zai iya taskewa ya aje, ga irin wanda ba zai iya taskewa ya aje ba, in kuma wanda ma zai taske ya aje ne, ga irin sai a irin siga kaza, a'a a ina zai so, in kuma zuwa wani irin lokaci, a'a zai siya ne kuma da wani niyya, a'a in mutane su takura sai sun abu, ga su nan dai sai mutum ya je. Babi ne mai faɗi, littafi ne shi kanshi, Kitabul Buyu, littafi ne na kasuwanci da za a faɗa maka wato do and don't, ma'ana abin da ake son wannan ya halatta, wannan bai halatta ba. Abu ne mai faɗi wanda ba kawai mutum zai zo kawai da cikin minti 5 ne a abin nan, mun gane, da misalai da sauransu. To da haka dai shi yasa 'yan kasuwa ya kamata a rinka duk abin da za ka yi, kamar yadda malami Adil yake cewa ka samu ilimin abu, kar ka je ka faɗa kawai ka ta yin abu wanda kuma ka duba abin da kai ce mafi yawanci 'yan kasuwan gaskiya ba su sanin kasuwanci, ba ma wai da faɗi ba, ko da wanda kasuwanci irin wanda zai yi kawai ya je irin kasuwanci kaza zai yi, ya je tambayi malamai na wannan, ya zama to specific ma, ba ma wai a kasuwanci gaba ɗaya ba, a'a na daidai wannan da zai je tambaya ne, yaya hukuncin shi ne in na yi, me in ban yi ba, kaza kaza, ya tambaya na daidai wannan ma yawanci ba a yi. Shi yasa kaga magabata suke hukaitowa cewa irin su kuma da sauran wato shugabanni na baya za ka samu sai su shiga in aka kwankwasa ka a ba ka yi kasuwanci ba, sai a rufe shago. Misali, dole sai ka san hukunci. Kuma manzo Allah ma ya kasance yana bin kasuwa har ya tattaɓa kaya. Wannan zai nuna maka wata da ya taɓa wani kaya wata an jiƙa shi, Ya taso ya kumbura. Ya ce a, ya ce mai waye mai kaya? Ya ce kaza kaza. Ya ce me? Ya ce ai asabar mata da ruwan sama ne ya same shi. Ya ce a, me yasa ba ka bayyano ruwan shi wajen da yake da aka fito da shi sama kowa ya gani ba? Amma ka gama sa babban tumatir a ƙasa, sai ka ɗauko masu kyau wanda za su ɗau ido. Mutum ya ɗauka duka haka ne sai ya yi ko ga su nan ga su nan dai duka kowane ɓangaren kasuwanci na. To kaga duka irin waɗannan abubuwan da ba a so. Manzon Allah ya yi magana da kaushi, ya ce a, ya ce wanda ya mana algush ba shi daga cikin ga su nan dai. To irin wannan ya kamata sai a koma wajen malamai. Nan dai mun kawo shi babu abin nan ne kada a ce kawai a shi ke kuma kowane iri, ba kowane irin taske kaya ba ne yake zamantowa halas. Amma dama ai a irin taske wanda ko kaya ɗan zauna a nan kaya, a haka ake samun riba da wani lokaci kuma a samu faɗuwa na tashin farashi ko saukan shi. Duka wannan musulunci ya san da shi, kuma dama a haka a nan ne ake samun riba ko faɗuwa. Amma dai ba kowanne ba ne kuma musulunci ta ba da dama, ko wanda yake ya ƙunshi zalunci da abin da ya saba ma shari'a da kuma manufar ita shari'a musulunci.
Malam, to ya kasance kamar irin wannan da aka hana a taske shi, mutum shi kuma yakan noma ne daman, sai damuna ta kusa sai wasu kayan amfani.
A'a, ai kaga yanzu yana daga cikin abin da in manomi ne shi ne noma, in ya taske ce sai lokacin da ya ga damar sayarwa, shi babu wannan a kan shi. Lafiya lau, shi ne noma, in ya ga dama ya ce sai nan ma da shekara 2, kai ya ce ma shi wani wata ba zai ma sayar ba. Mun gane, ba za a ce ya haramun ba. Idan kawai babu tausayi, kila mutane halin da ake ciki a ce ya tausaya, amma shi babu wannan, dan shi babu maganar dokan taskewa a kan shi dan yin taske, shi ne kuma. Eh, malamai suna cewa amma mutum ya zo haka ma mutum zai iya ko da kayan abinci ne, misali abin da yake necessity good, in ka je ka saro shi ne daga wata ƙasa ka kawo, kana iya taskewa lokacin da ka ga dama ka sayar. Shi ma sai dai kawai a babu ko kuma albarka da tausayawa da irin falala da manzon Allah ya kuɗaitar na wanda ya tausaya ya taimaka ma al'umma wajen irin wannan. Amma ba za a ce ya haramun ba. Amma misali kaya necessity good da ba a rayuwa sai da shi, kamar irin su kayan abincin nan da su ake dogara, da kuma mutum ya siye a cikin gari ko a cikin ƙasa ɗaya, a ƙarƙashin daula ɗaya, mutum ya su zo su siye kuma a taske shi a bar shi sai mutane sun gama an kula mutane a kuma a wannan haramun shi ma da suke magana. Amma da mun ga dama kamar a irin wannan ɗin ko a ƙasa ɗaya ne aka ce ka sai barkono, kamar barkono misali. In ana dogaro da barkono ko ba da barkono akwai wanda zai takura a matsayin abinci da wahala. Eh, to wannan ka ga dama ma ka siya, mutane a ce barkono ƙwaya ɗaya kai ₦1,000 ne ƙwaya ɗaya dai ɗan ƙananan nan. Ko ba shi mutane za su bayar, amma abinci ba a kaga wannan shi. To wannan duka malamai sun yi bayani a irin wannan, wallahu ta'ala alam, sai kuma wajen malamai su ƙara dogon bayani. Da haka sai malam ya ci gaba da cewa wato yawwa, ya ce kamar irin kayan provision ko, ya ce duka ya kasance, ya ce sawa'an kayan nan duk ɗaya ne, kayan tijaratu bazzan min jadidin aw labisin. Ya ce duka kayan nan ya kasance duk ɗaya ne, irin sababbin kaya ne out class, irin classic kaya wanda yake masu tsada sababbi, wanda yake ba a taɓa sawa ba, wanda yake na gani na faɗi, ko tsofi, irin gwanjo da sauran daily use, ba sabo ba ne, duka ɗaya ne. Ya ce au da aman min qutin aw fakiha, ko kuma abinci ne wanda yake na abinci da ake dogaro da shi, wanda da shi ake dogaro a matsayin sunan shi abinci, ko kayan marmari. Mutum mai an ce babu kaya, ba ce da dole akwai tumatir, amma kuma mai sana'ar kayan tumatir shi sana'ar shi kenan, har ya kudince ya zama to a wani da wannan sana'a kuma da yake yi. Akwai Akwai zakka kan dukiyar shi. Ko akwati ne yake sayarwa, a'a, ya kai samun zakka, kayan da yake sayarwa kuma ya shekara, shi ma akwai zakka a kai. Kasuwancin da yake to za a lissafa, a'a, shin tana ci gaban kanta ne wato wannan nisabin akan wannan ko in an haɗa ta da wata ne. Ya ce aw ko kuma irin kayan haɗi da ake haɗa da su, gurasa, miya ne, irin sauce ne, wani ɗan kayan da ake da haɗi, ko ma dai wani iri ne, abubuwan da ya halatta ana ci a haɗa ne, mahaɗi ne ko shi ne asalin abu, ko kaza kaza ne, kamar yadda mutum mai sana'a magi da gishiri ba mahaɗi ba ne ko yawwa da sauransu. Duka ana cire zakka in wannan dukiya ta kai, wato an lissafa kaddara sun kai matsayin misali kuma sun shekara. Sannan ya ce akwai da zaɓi ko wani haka, an kanat aniya, ko kuma ya kasance kore shi kayan kore yake siyarwa, wani irin ya ce kan bakar wala wani kamar irin su kofi haka, abubuwan su tukwane na gargajiya ne ko na zamani, irin yanzu mai sana'a robobi, ai za ka ga alhaza ko irin wannan. Ko akwai wanda na san muna sakandare yana kan wannan sana'a, ya kuɗance babban mai kuɗi ne misali a irin wannan sana'a. Kaga duka irin roba kaza ko kuma da tangaran a plate, ga su nan duka dai waɗannan kayayyaki, utensils ko duka suna daga cikin za a iya duka ana lissafa su a fitar. Au haiwana ko au haiwana, ya ce ko kuma ya zama to dabbobi. Dabbobin nan min raqiqin, na daga wato dabbobi ne na mutane. Ai in general in an ce wancan ko in an koma masu bayan gida, ai mun san ana cewa mamas ne ko menene ko animals ne, ai har mutum na ciki ko. Kuma wannan ma ai ko alƙur'ani ya zo da irin wannan ko. Min dabbatin alal ardi illa ala allahi rizquha, har mu yan adam ai mun shiga ko dabba ko a dunkule. Kaga dabba akwai kalmar ta a dunkule, akwai kuma an zo a keɓance ko. A keɓance an ce ma mutum dabba an mai da shi irin waɗannan sauran marasan kan. Sannan kuma akwai waɗanda dukkan su za su shiga a matsayin su na halittu wanda suke tafiya a doron ƙasa. To ma'ana dai nan ya yi amfani da wancan kalma na wanda suke tafiya a doron ƙasa, ce min raƙiƙin, ya ce na daga bayi. Ai ana kasuwan bayi da ko yanzu za ka kai dabban ka da saniya, kaga za ka kai mutum bawanka ka sayar da shi, kuma ka siyo wanda za ka siyo, ko ka siyo wacce za ka siyo. To duka sun shiga cikin mutum yana ciniki, shi dila ko kuma babban Alhaji ne wajen sayar da bayi da sayan bayi da sayarwa. To shi ma dukiyar shi akwai zakka a ciki. Sannan da mai au khairin ko kuma mai sana'ar dawakai ne, au ribalin ko mai sana'ar albadari, au hamiru ko kuma mai sana'ar jakai ko na a Hausan can ko jakai ko su ne masu cewa jakai ko. Au ganamin ko kuma waɗannan tumakai irin su rago, tinkiya, akuya, bunsuru, to dukkan su in mutum mai sana'ar waɗannan ne, duka dukiyar shi ma akwai zakka a cikinta. Ya ce mubalaqatin aw ghairu dhalik, wannan tumakan wanda sun kasance tumakai ne da ciyar da su ake yi. Wannan kin kaga da bambanci, wancan asali in zakkan dabbobi ne kaga ana lissafin wanda ake zuwa da su kiwo, amma nan a matsayin su na kuɗi na kasuwanci da ake juya su, ka sai dabbobin ka sayar, kila ba kai su kiwo ake ba, Kana da gidan gona ne wanda ka iske su siyo abincin kake yi, ka tuba ka abin nan ɗinsu su ci su ƙoshi, su yi mulmul, ka siyar ka siyo wani. To shi kuɗin shi kaga yanzu ba lissafa za a yi shanu 10, za a ce a yi shanu 30, za a ba da guda ɗaya kala kaza, ba irin shi ba ne. Yanzu kuɗin kiman wato kuɗin da suke ko da suna nan a cikin abin nan ɗinsu, ko da ba kuɗi yanzu a hannun ka dindi, kila kuɗin da ke hannun ka miliyan 1 ne, amma kuma ga su nan dama su ake sayarwa, yanzu ana zuwa ana sayar da su, yanzu nan za ka siyar ka ƙara sarowa, ko yanzu nan ma ka dawo daga kasuwancin jiya ka saro su, to kuma yau ta cika ranar ba da zakka.
Kuɗin da kake shuka.
A'a, ba za a ce shi ke da tunda ba kuɗi a hannun ka shi ke ba, a sai a yi lissafin su. Eh, wannan za ta kai 600,000, wannan 300,000, wannan za ta kai 800,000, duka a gama lissafi a yi total, sai a fitar to yanzu kuɗinka kaza ne, mai kuɗi kaza nawa ne yanzu za a fitar, sai a fitar da ɗaya cikin 40 kenan an cire zakka. Da haka ya ce fattijaratu hiya aqlabu amwali ahli amsal al-baqila. Ita wato dukiyar kasuwanci ita ce mafi yawan dukiyan da ke hannun mutanen alkariyu wanda suke na ɓoye. Ko kafin yadda da yawanci in ga zo cikin gari, yawanci ‘yan kasuwa ai yawan dukiyarsu ai ba yawanci ba wai kana ganin su ne a fili ba, ba tsabar kuɗi kake gani a fili yana yawo da su ba.
Eh, kayan.
A suna banki ne ko kuma a kaya ne. Ko eh, kaga su ne dukiya, ga kayan kana ganin irin ga samu Alhaji wani yana da ba shi da kuɗi yanzu, kila ba shi da kuɗi a hannu, kila bai da cikakken miliyan 1 a hannu, amma ga shi ne yana da wata ƙaramiyar gida ne ya siya ko ya gama gyara ta, tana kasuwa ne. In yanzu ya sai da ita sai ka gan shi da kusan rabin miliyan ko kuma kusan miliyan 1. Kaga a share ko wannan ba za a dukiya ce wanda take da koyi. Eh, don an ce sai an kai shi da dukiya ne a abin nan, wani har abada za ka ga kila ba zai fitar da zakar ba. Kuma zai fitar za ka samu ɗan wasu kuɗaɗe ne kaɗan bayan ka asalin dukiyar. Da haka dai ita ce yawan dukiyar mutanen alƙalmi wanda yake na koyi. Ya ce kama annan hayawanat, kamar yadda su kuma dabbobi su ne mai almashiya waɗanda suke da kiwo, su ne mai iya aglab amwalin zahira, su ne mafi yawancin dukiya na bayyane. Ana ganin aka ce ai ga ai duka waɗannan raƙuman wane ne, waɗannan dabbobin wane ne, mun ga da ake kiwo duka na wane ne, na wane ne, na wane ne. Ai dukiya ne da ana ganin su a fili. Mun ga to yanzu ka ga hada Alhaji wani yana da internet banking, kuɗin shi da yanar gizo ne, yana banki. In ga wata abin nan ne kuɗin yana cikin banki yana gani, dan yanzu ba ka gansu ba. Ya ce maka ba za a yana nan ka gan shi gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ko sai a ce ai wallahi wannan da kake gani ta ai duniya ne. Ina kuɗin suna banki ko suna yanar gizo ko yawwa, mun musamman a wannan zamanin ai kaga abu ne a fili ko eh. To da haka dai duka akwai kasuwanci, akwai ruka, akwai zakka a cikin su. Inda kalamun ke wannan duka ba maganin Ibn Taymiyyah ne tun a wancan lokaci yake wannan bayani. Ga mu ya fito mana abin yana ya fili a gare mu a wannan zamanin wajen dukiya da take bayyane da wanda yake koyi. Wa ishtaratu bi wujub zakka fi urud tijara da shurutun, kuma an wajabta wato a zakkan dukiya wanda yake na kasuwanci akwai sharadi, akwai sharuɗa guda biyu, ko kuma na ce akwai sharuɗa da aka jingina su waɗanda suke sai sun cika. Mun gane ko? A sharɗin awwal, sharaɗi na farko da yake hawa kan dukiyar kasuwanci kafin ya zama to ya wajaba zakka a kanta, an yamlika ha bi fi'lihi, ya zama to ya mallaki dukiyar ne ta hanyar aikinsa. Shi wanda ya mallaki dukiyar, zakka ɗin da za a fitar na kasuwanci ya zama to ta hanyar aikinsa ne. Kamar yaya?
Mun gane ko? Kamar ya sai da kaza, wa qabuli hiba, ko kuma ya karɓa kyauta, ya sayar ya karɓa, ya sayar ya karɓa. Wa wasiya, mun gane ko? Da wasiya, an bar mai wasiya ne cewa a bashi kaza, ba za a ce tun da wasiya aka bar mai ba za a yi shi ke ba za a karɓa ba, kaga duka wani aiki ne na mutum. To kaga daga cikin ayyuka me ya shigo? Siye da sayarwa ba. Kamar yadda in yanzu aka baka kyauta, karɓan ma da za ka yi mene? Aiki. Da aka baka kyautar sai baka je ka karɓa ba, ai bai zuwa hannunka ba, amma ka karɓa, ka yi aiki. Mun gane? Eh, ko wasiya, wal ijara, ko kuma aiki kwadago na gwamnati ne ko na kasuwanci na kwadagon yau da kullum, duka ne gashi na harka, duk wani aiki da mutum zai yi da kuɗinsa a biya shi. Mun gane? Wa ghayru zalika min wujuhil maqasid, da wani haka ne daga fuskoki wanda yake na tsururta, wanda mutum zai yi aikin ya tsururta abu, ma'ana ya yi aikin abu. Mun gane ko? Sai a shaɗin tsani, sharaɗi na biyu, an yamluka ha bi niyyati tijara, ya karɓe ta da niyyar yin kasuwanci din. Malam yake cewa bi an yaqsida takassub, bi an yaqtasida takassuba biha, kamar yadda a ce ya nufanci tsoron da ya tsoronci, wato zai tsoronta ne da ita. Da yake da naira miliyan 1 yanzu kallon ta ya ce zai rinka yi har abada ya rinka kallon ta kawai, ko a wannan miliyan 1 zan rinka sayan kaza na, ko da bai riga ya saya ba, ya wannan niyya. Idan ana maganar ɓangaren kuɗin kasuwanci ne nan, in dai a ɓangaren kuɗin kasuwanci za a cire zakka, to ya zama to akwai wannan sharuɗa. Can akwai saye da sayarwa, shi ne ɓangaren kasuwanci. Nan kuma yana da niyya akan dukiya, ko da bai sai kayan ba, amma yana da niyyar dama zai sai kaya ne, ko zai sayar ne, zai yi kaza ne, wannan ne mun gane ko? Li'anna al'amal binniyat, domin duk wata aiki da kake gani an rataye ta da niyya, niyyar mutum ne, niyyar sa akan abu. To an kasuwanci, shi mutum da ya mallaki kuɗin da ke hannun shi, me niyyar shi akan kuɗin? To kasuwanci shi ke wa tijaratu amalu, shi kanshi kasuwancin ai aiki ne. To da haka tunda aiki ne, innamal a'malu binniyat, wannan aikin da zai yi, me niyyar shi akan aiki? Ko? Eh. Shi yasa har a kasuwancin ma kuma kaga wanda ya yi, akwai wanda zai zama to yana da rabo, ya samu lada a kan kasuwancin shi, ya samu riba kuma yana samun lada. Yana yi ne misali kasuwancin shi saboda ya samu riba kuma ya taimaka ma al'umma su rinka samun sauƙin rayuwa. Nan garin yawanci ba a samun kaya kaza, ana shan wahala kaza, ana shan kaza. Sai ya yi wannan abu ko ya rinka siyo wa'annan kayan saboda a samu sauƙi. A ya buɗe asibiti ne. Eh, dan ya rinka ɗan samun riba, ya samu na abinci da sauransu, shi ma kuma ya taimaka ma mutane su rage samun wahalhalu da suke da tsawala. To duk wannan kaga sai ya samu ga ribar duniya ga na lahira. Wani kuma kaga sai ya sha, sai ya zama to abin nashi ya samu zunubi da dalilin kasuwanci shi burin shi ya tsawala ma mutane, ya takura mutane, ya sa mutane cikin wato takura da kunci. To kaga shi ma yanzu ga kasuwanci maimakon da zai samu riba ko da ma to in wannan niyyar nashi na takura ma mutane, sai a rinka rubuta mishi zunubi na ya takura ma mutane, niyyar shi kenan kuma ya takura ma mutane, shi kenan kuma sun takuru, shi kenan sai ya girba abin da ya girba. Mun gane? Lokaci ya to bari mu ƙara cikin sharuɗa tun da ba yawa. Na uku ya ce ko wajaban iqtiranun niyya bihi kasa'ir a'mal, sai mutum ya gwama niyya, wajibi ne wato gwama niyya da wannan aikin kasuwancin kamar sauran ayyuka.
Al-thalith, sharadi na uku, ashaddu zalik an tabluga min qimatuha nisaban min ahadin naqadain, ya kasance wato wannan dukiyar ta kai nisabin zakka ta hanyar kimanta ta da ɗaya daga cikin kuɗaɗen nan na asali, zinare ko azurfa. In an ɗauko wannan dukiyar kasuwancin, in aka ɗauko kimanta aka gwama nawa ne nisabin zinare, nawa ne nisabin azurfa, in aka gwama aka ga wannan ta kai kiman zinare kaza. Kamar yanzu misali, wannan kayansa na shagonsa da yake kasuwanci da shi ya kai, ya wuce, in za a sayar da shi ya wuce kiman wato gram 85 na zinare, sai a ce to shi kenan akwai zakka a kai. Mun gane ko? Sharaɗi na ƙarshe da malam ya kawo shi ne a rabin ai tamamul hauli alaiha, ya kasance shekara ya cika a kanta. Ko da ana shekara ba kwana kaza ne a ciki, sai dukiyar da kai kasa da misali, shi kenan Allah bai kaddara zai fitar da zakka ba. Sai dai kawai kuma ya ga daman ba da sadaka, amma in ta yi kasa da misali shi kenan ba zakka a kan wannan dukiyar. Dole wannan sharaɗin sai ya hau kai kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: la zakata fi malin hatta yaqula alayka al-hawl. Babu wato zakka a kan dukiya har sai shekara ta juyo a kanta. Lakin law ishtara ardan bi nisabin min al-nuqud, ya ce sai dai inda zai kasance mutum ya sai kaya na wato kasuwanci da nisabinta min al-nuqud na kuɗi, aw bi urudin, ko kuma da wato wata kaya, ya sai kayan ne da wata kaya, misali kamar yadda kamar exchange, ya je ya siyo kaya, ya samo kaya a can, aka dubi misali kila ya je ya ba da azurfa aka bashi kayan abinci, ko kuma shi ya kai buhun shinkafa kaza, mun gane, aka ce to wannan buhun shinkafa 100 ɗin za a bashi masara buhu 200, ya dawo da su, ya kai masara ya dawo da misali kamar a haka, da kuɗi ne ko da kayan kasuwanci ya mishi ya sai kayan tabulu, ai tabulu qimatu hali samu a lokacin da ya sai kayan ko yayi wannan exchange kayan, kimanta ya kai misali a lokacin, to bana ala hawli ma mashtaraha, to za a gina wannan zagayowar shekara a kan wannan. Ko da a tsakiya ta zo, misali kimar kayan lokacin da ya sai kayan ta kai miliyan 10 a kimar, mun gane, to za a gina hukunci a kan wannan cewa daga lokacin ta fara. Mun gane? Ko da bayan haka ya dawo ya yi ƙasa, ya dawo ya hau, ba za a iya tuba da wannan ba, tunda kayan ba kuɗin ba ne. Inda tsarin kuɗin ne a yanzu a zagayance ta hau, amma yanzu kimar ne, tunda kimar tana nan. Kamar gida ne misali, ka saye shi lokacin miliyan 10, sai an zo akwai lokacin da ya dawo kafin shekara, sai aka abu nan ana ma neman wanda zai sayar, ko miliyan 5 ne ma za a iya sayarwa saboda yanayi. To ba za a ce to bayan haka kafin shekarar ana sauran wata ɗaya shekarar ta cika, sai ta dawo kimar ta ma ya kai miliyan 12. To ba za a ce ai tunda ya sauka lokaci kaza kiman, a'a, ba za a ce ba. Amma da kuɗi ne, kaga ai shi ya sauka a zahirance ga shi ana gani babu, to yanzu misali zai fara. Amma wancan tunda kima ai yana nan a yana nan a da kayan, mun ga eh dama kiman ne kawai a to yanzu a yi gini ne akan lokacin da mutum ya siyo, cewa daga lokacin ta kai nisabu, to ana lissafin shekara tun daga lokacin. Mun gane? Dama bayan kasuwanci ai suna hawa su sauka. Mun gane? Eh, sabanin wato zallan kuɗi, mun gane ko? Wallah ta'ala, ina ganin a nan za mu tsaya, mun zo sai mu bari in an kira sallah sai mu ɗan taɓa wannan ɗin kaɗan. Insha Allah a gurguje mu yi shi. To kamar yadda muka sani, insha Allah wannan shine karatun mu na ƙarshe a wannan zango, wanda in Allah ya kai mu sai bayan azumi sai mu dawo mu dawo. To a gurguje nasiha da jawo hankali game da ita wannan babban ibada Kara wanda ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci wanda tana da falala sosai. Yana daga cikin falalar ita wannan azumi da za mu yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ma'ana man sama ramadana imanan wa ihtisaban, sannan kuma man qama ramadana imanan wa ihtisaban kada da ma taqaddama min dhanbi, wanda yayi azumin watan Ramadan yana mai imani da neman lada don Allah, za a gafarta masa zunubansa. Haka wanda ya tsaye wanda a cikin sa misali. Kaga wannan ke nuna maka falalar ta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na kursi, Allah madaukakin sarki yake cewa kowane aiki na ɗan adam ya aiki ne wanda yake da shi, amma aiki wanda ɗan adam zai yi azumi, wannan nawa ne kuma ni kaɗai nake ba da ladansa. Ma'ana ba ƙayyade mata lada ba, a wannan azumi Allah kaɗai ya san ladan da yake ba mutum. Mun gane ko? To wannan da yake nuna maka falalar ita azumi a cikin rayuwar ɗan adam musulmi. To sa'an nan lallai azumi ta wajaba ne akan wato tana wajaba ne ta hanyar ganin watan Ramadan. Daga lokacin da aka samu mutum da ya dan adali wanda shugaba ya karɓa shi a matsayin ya yarda cewa ya gani, to ya halatta ne shugaba ya sanar cewa kowa ya ɗau azumi. Kuma maganar cewa a'a sai ka gani da ido ko kaza, wannan magana ce wanda ba ta yi daidai da shari'a ba gaskiya. Kuma abin da kullum muke ƙara jawo hankali, maganar gaskiya, ba shugaban ƙungiya yake sanar da ganin wata ba, kar ko shugaban kowace ƙungiya ne, izala ne, ɗariƙa ce, wace ce, wace ce, wace ce, ko ma wace sunan ƙungiya ce, ba shi aka rata ba sanarwar ganin wata ba. Shugaba ne na gaba ɗaya wanda mulki ke hannunsa. Shugaba na gaba ɗaya kuma a musulunci shi ne wanda yake da wuƙa da nama gari ke hannun shi. To a wani yanayin yadda muka samu kanmu kafin zuwan turawa mulkin mallaka, ɗan Fodiyo shi ne wato shugaba na musulman gaba ɗaya wannan daula namu da nan da su Nijar da sauran garuruwa ne wanda suke cikin daular nan namu, wanda shi yake duka sauran sarakunan da muke gani kamar gwamnoni ne nashi, Sarkin Zazzau, Sarkin Bauchi, gasan sauran duka manyan sarakunan gwamnoni ne nashi. Shi yasa kuma har yanzu wannan structure din akwai raguwar ta. Shi yasa ko a yanzu za ka samu sarkin musulmi shi yake jagorantar sun an ce shugaban sarakunan musulmai ne, za ka ga shi in ba zai je wajen taro za ka ga zai iya wakilta ɗaya daga cikin sai Sarkin Zazzau wakilce ne wajen taron can, ko ba a haka duka mun sha gani. To wanda ya nuna maka har yanzu akwai wannan structure din a tattare da mu, saboda yana iya yiwuwa mu saboda yanayin yadda mulki ya juya muke cakuɗe ɗaya ne aka haɗa mu wanda ba a taron da ake ba. Mun gane ko? To har yanzu ne shi yake da wannan wato haƙƙi na sanar da ganin wata da sauransu. Kuma wanda ya rage kai ba abin da ɗinka ba ne, ya rage shi su ji tsoron Allah, sun yi abin da ya dace ba ruwan ba su yi ba ruwansu a kansu. Mun gane ko? Yawwa, kamar limamin ne ya zo sai muku sallah yana da janaba ko ba alwala. In kun gama ko ba ku sani ba, sallar ku ta yi, sallar ku ta yi, ba ruwan abin da ya yi na laifin ya abin nan duka yana kan shi. Mun gane ko? Ba haƙƙin ka ba ne. Wannan dai shi ne a taƙaice da sai a farko. Sa'annan lallai azumi yana hawa kan mutum ne wanda yake musulmi baligi mai hankali wanda yake mazaunin gida. Mun gane ko? Wannan shi azumi yake hawa kansa. Sannan wanda yake kuma in mutumin da yake sahihi mai lafiya, waɗannan su ne sharuɗa guda biyar da suke hawa. In mutum ya cika su, to lallai azumi ta hau kansa. Wannan su ne a gaba ɗaya. Sannan kuma ƙari in mace ce da ƙarin guda biyu, ta kuɓuta daga mai jinin haila ko nifasi, to wannan azumi ya hau kai. Akwai na dindindin kamar kasancewar mutum musulmi mai hankali. Mun gane ko? Yawwa. Sannan me in mutum ba shi da lafiya ana sauke mai azumi a wani lokaci. Sannan mutum mai hankali, duka waɗannan kaga sai waɗannan tabbatattu ne ko a ina ne su azumin ne kwata bai kan mutum. Mutum ba hankali saboda yarinta ko kuma mahaukaci ne, mutum ba musulmi ba ne, ko wani azumin da ya hau shi ba za a ce ba ka rama. Mun gane ko? Eh, to amma an aka ce maka wani bai da lafiya ne, an Wajibcin ya sauka a kan shi ne daidai lokacin, bayan haka zai iya ramawa. Haka mace da ya da sauransu, mun gani ko? Haka matafi shi ma daga lokacin da ya gama wannan tafiyar, bayan haka zai rama. Wannan su ne a taƙaice ɓangaren wato wanda azumi yake hawa kansu, mun gane ko? To sa'an nan wanda ga wanda yake mai haila ko nifasi, ai ga mace mai shayarwa ko mai ciki, akwai saɓanin malamai cewa in wannan cikin ya kai jallin da ya hana ta iya azumi, cewa za ta ciyar ne ko za ta ciyar, za ta rama bayan ko za ta duka. Akwai wajen malamai, wani suna ganin bayan Ramadan za ta ciyar, za ta rama, wasu suka ce a za ta rama, wasu kuma suka ce ciyarwa kaɗai za ta yi. To wannan wancan mai cewa ta ciyar ta rama, wannan gaskiya shine mafi raunin magana, domin kamar an ba ta wani shi ta rama kuma ta ƙara ciyarwa, kamar ta yi laifi ne. A babu komai.
Gaskiya.
Mun gane ko? Cewa za ta ciyar shi ne magana mafi rinjaye, gaskiyar magana. Amma ba kowane cewa kawai mace kawai ta ɗan kawai za ta ɗan sha wahala irin normal da muke ɗan sha wahala su ce a'a, sai ya kai jallin da za ta iya rasa ranta ko za ta iya kaiwa lokacin da in ba ta in ta yi azumin da kila sai dai a kai ta asibiti. Mun gane, ta faɗi maka shi ita ma da za a ceto rayuwa, ko ba ta mutu ba za ta kai jallin wani abu nan, ko kuma shi yaron da ke cikin nata ko da take shayarwa shi ma zai kai ga wannan jallin. To a irin wannan za ta aje ta ciyar. Amma ba kowane azumi kawai za ta iya sha wahala kawai kaɗan kawai mace ta abu, a wannan ba a ma Allah ba. Da haka mata sai su ji tsoron Allah. An ba su dama ne in ba su abun nan. Kuma akan wannan akwai asari na magabata, kamar Abdullahi bin Umar yana ɗaya daga cikin ya shi tana da wato tana auren wani mutumin garin Madina, ta zo ta tagayyara saboda cikin. Sai Abdullahi bin Umar ya ce mata a ya ga halin ta shiga, ce ta sha da aka ciyar, shi ke kuma ba magana rama. Kun gane ko? Eh, haka tsoho wanda ba zai iya azumi ba, ya kai jallin da ba zai iya azumi ba, ko tsohuwa tukun ɗin nan an kai irin wannan jallin, to don haka su ma ciyarwa za a yi, ba magana rama ba magana kuma wani abu cewa kawai ciyarwa za a musu, shi ke ya wadatar. Kaga wannan automatic ya karya kada yi ko kuma wancan manufa na cewa azumin wata tsofaffi, tsoho da tsohuwa sauƙaƙa musu ma ake, ba wai a ce kuma an ƙara musu wata azumi na wata wata daban ba. Sa'annan abin da yake wato gwargwadon yadda za a ciyar shi ne abin da mutum matsakaici zai iya ci ya ƙoshi, ba mai ci da yawa ba mai kuma mara ci ba. Sannan wannan azumin da muke gani yana da rukunai. Rukunan azumin nan rukunai ne guda biyu. Rukuni na farko shine niyya, innamal a'malu binniyat. Kowane aiki ai sai da niyya ko? Sannan Allah ya ce mi wa'budullah mukhlisina lahu din, ku bauta ma Allah kuna masu tsarkake shi wajen bauta, kuna masu tsantsanta bauta shi kadai gare shi da niyya. To wannan shine sharadi na farko. Duk wani aiki da ba niyya to kuma niyyar azumin watan Ramadan dole mutum ya yi kafin fitowar alfijir. Mutum ya saurara ya ji an ga watan sai ya niyya. Ba ka kwanta ka ce to ni dai na kwanta da niyya kuma an gani shi kenan, ba dai ba. Haka kuma in ka tashi wa da gari gari an ce wallahi ji an ga wata an gani, to na zan ce a ka kama baki, za ka rama bayan Ramadan. Wajibi ne ka tsaya ka ji sanin ruwan ganin watan kafin alfijir ya keto, ka ɗaura niyyar cewa ka yi zan za ka wannan azumi. To sannan sharaɗi na biyu shine kamewa daga ci da sha da abin da ne, kamewa daga dukkan abin da ke karya azumi. Wannan shine sharaɗi na biyu na ƙarshe. To ƙarƙashin wannan sharaɗi na biyu, na farko akwai ci da sha da gangan. Duk mutumin da ya ci abinci ko ya sha da gangan, azumin shi automatic ta lalace, ba shi da wannan azumi, kuma laifin da ya wajen Allah subhanahu wa ta'ala laifin yana da girma, ba maganar kafara. Babu wajen da duk da wannan ina kawo mana magana ne raji'a, akwai maganganun malamai, akwai wanda suke ganin za a yi kafara, amma babu maganar kafara a ciki, dan manzon Allah ya ce za a yi kafara ba, jima'i ne kawai aka ce zai kafara, saboda laifin shi ya fi jima'i. Mutum da gangan haka kawai ya ci ya sha, laifin shi ya fi tsanani. Shi kawai zai je ne yana cikin duhu, sai Allah ya ga dama zai yafe mu. Mun gane ko? Zai ta istighfari. To sannan wannan inda mantuwa ne, manzon Allah kamar yadda ya bayyana cewa duk wanda ya ci ko ya sha da mantuwa, to wannan Allah ne ce da shi sha da shi.
Da mantuwa ne, musamman farko farko Ramadan, mutane suna iya wannan mantuwa. To wannan mutum ba zai ce yau ana mashi azumi ɗaya ba, a'a, daga lokacin yana tuna, in kuma ya har ya gama ci shikenan, yana kan ci ne sai ya tsayar da ci, ya fito da na baki, ya kurkura bakin shi, ya ci gaba da azumi. Ba a mashi azumi ko bayan ɗaya. Wannan shi ne magana rajiha. Sannan abu na uku shi ne mutum ya ƙaƙaro amai da gangan, shi ya jawo amai ya karya mai azumi, kuma shi ma babu maganar kafara, laifin shi sai dai ta roƙon Allah, Allah ya yafe mu, saboda laifin shi ya wuce a ce ya kafara. Domin duk laifin da aka ce maka akwai kafara, to shine sauƙi, domin kana yin kafara nan ba ka da laifi wajen Allah, kana da assurance ba ka da laifi, ta goge. To amma wancan kan zai zauna a cikin duhu, in Allah ya ga dama ya karɓi tubansa ya yafe min, Allah ya ga dama sai ya mai azaba wannan abin da ya yi. Sannan na huɗu da na biyar.
Malam, wajen aman nan, ka san akwai lokacin da za ga mutum bai da lafiya, aman yana yunƙuri ya zo, shi ko yana cikin damuwa. Sai in yayi aman zai samu zai samu
Sai ka bar shi, sai ka bar shi, in ya mana kan shi ke da ba kai ka kakaro shi ba. Amma in ka sa wani abu ko ka sa wani abu ko ka da gangan ka shaƙa abin da zai jawo aman, to wannan ka kai ka jawo aman da gangan. Amma sai ka bar shi, in yanayi ya sa ya fito da kan shi ke nan, azumin ka na nan. Sai dai ya gabatar da kai da ba za ka iya azumi ba, sai ka sha a matsayin mara lafiya. Mun gane? Insha Allah. Sannan huɗu da na biyar, alhaihu wan nifas, jinin haila da jinin nifasi. Duk macen da jinin haila ya zo mata, ko da sauran minti 2 a sha ruwa, shikenan ba ta da azumin wannan rana, za ta rama ba ya ɗaya bayan sallah. Mun gane ko? Haka ko wanda ta haihu, mun gane ko? Haihuwan ba ga wannan jinin da yake ko ruwa da yake zuwa ba, sai bayan haihuwan shi ake kira jinin nifasi. Duk jinin da ya zo kafin haihuwan ko ba tare da haihuwan ba, sunan shi damu fasad. Ba a lissafa shi daga cikin abin da ke hana sallah ko yake hana jini ne wanda yake damu nifas. Wannan malamai sun san wannan, mun gane ko? Ba a lissafa shi, sunan shi ba jinin biki ba, mun gane ko? Sai wanda ya zo tare da ɗa ko bayan ɗa. To wannan shi ma babu wannan azumin, mun gane ko? To sa'an nan daga ciki waɗannan su ne abubuwa guda shida, sannan a guda biyar, sai na shida na ƙarshe shi ne jima'i, wanda ya take matarsa, mun gane ko? Duk mutumin da ya tara da matarsa, ko ma ba matarsa ba ne, ya tara da mace, to wannan azumin ta gani. Wannan kuma shi na ƙarshen nan shi yake da kafara, kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wanda ya kafara, shi ne wanda har ya sa manzon Allah da dariya daga ƙarshe bayan ya zo ce ba ta daga kamar shi da sauransu. Yawanci a karatuka mutane malamai suna kawo wannan. To shi kaɗai aka ba wannan lasisi. Me yasa aka ba shi lasisin kafara? Duka a ciki laifin shi ya fi sauran sauƙi, saboda yadda Allah ya yi mata da miji, yadda Allah ya halicci sinadarin halittarsu, to wannan ya fi sauƙi mutum ya ba da akan waɗancan. Wancan kusan kamar ido buɗe ne, wannan ko zai iya kaiwa dalili, zai iya kaiwa mutum ya aikata bisa kila fuska na wato yanayin ɗabi'a. To shi yasa aka sauƙaƙa mai, aka ce in yi kafara na azumi na ɗan baiwa ko azumi 60 ko ya ciyar da mutum 60, to daga lokacin in ya aikata haka ba laifin a wajen, in ya je lahira ba zai ga wannan laifin ba, yana da assurance tun a duniya. Mun gane? Ba ma waɗancan a sai dai kawai in Allah abin da Allah ya yi, in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Wannan shi. Sannan wannan azumi a gurguje yana da abubuwan da suke mustahabbai. Abin da yake mustahabbai da ake son mutum ya aikata, na farko yin sahur. Ba burgewa a rashin yin sahur, mutum ya ce wai ya gama da daga manzon Allah ce akwai albarka a cikin yin sahur. Mun gane ko? Wannan shi ne abu na farko. Kuma na biyu shi ne mutum ya kame daga maganganun banza da ayyuka na banza. Dukkan wani a'a shi ne buga abubuwan da yake ga sunan a musulunci bai dace ba, ko kuma furta abubuwan da yake na musulunci bai yarda mutum ya furta ba. Wannan yana daga cikin abin da waɗannan abubuwan musafai ɗin nan rashin kiyaye su yana tauye ladan azumi. Maimakon kila mutum ya je ya samu 100%, to sai ya koma kamar yadda ka san a jaraba ba cika za ba ka cika za ba, ana rage maka maki, wani sai ya tashi ya ci ɗaya, wani biyu, wani ma a haka zai zo zero, saboda laifin nashi ya kai har ya ƙetare, ya kai wani jallin da ba zai samu komai ba. Wani kuma ya samu 100 ko 90 da wani abu. To waɗannan abin da ake son a kiyaye kenan. Na uku shi ne mutum ya zamanto wato ya yawaita kyauta a cikin azumi. Mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita kyauta. Manzon Allah ba Duniya in ka cire Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda ya kai manzon Allah kyauta. Kuma ka je tun da aka yi duniya har yanzu, kuma har nan gaba za ka samu wanda zai kai manzon Allah iya kyauta. Eh, ka je ka koma tarihi za ka ga wannan. Ko bakin musulunci bai zai kawo maka wanda ya fi manzon Allah a tarihi kyauta ba. Haka abin mamaki. Saboda staff ne da Allah ya mai. Kuma manzon Allah ya kasance yana yawaita karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan fiye da kowane lokaci. Manzon Allah bai bari ko da yaushe, kullum yana karatun Alƙur'ani. Haka ake son mutum musulmi kullum ya zama mutum mai karatun Alƙur'ani. Shi yasa manzon Allah a wani hadisi ya ce kar ku mai da gidajen ku kamar kaburbura wajen da ba a karatun Alƙur'ani. To kuma a cikin Ramadan in da kana karanta izu ɗaya ne ko biyu ne kullum, to yanzu ka ninka. Haka ake so. Zai sa azumin ka ya zama to ya samu wato cikakken lada. Na uku, gaggauta buɗe baki. Shi ma ba burgewa ba ne mutum ya ce wallahi tun wallahi kamar a yanzu mutum ya ce wallahi ne sai yanzu ma nake shan ruwa, a ba ka burge ba. Mun gane ba jarumta kai ba, ka yi jarumta ne a rashin jarumta, domin ko ladan sule 5 ba za a baka ba. Hasali ma in ma ka yi kana ganin ka saba wa manzon Allah, za ka iya samun laifi na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya gaggauta buɗe baki yana da lada ta musamman wanda kai baka da ita. Manzon Allah ya ce mutane ba su gushe cikin alkhairi ba matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Rana na faɗi aka shi kenan ka buɗe baki. Kuma ba sai a nan muna jawo hankali, bai kamata a ce buɗe baki yana jawo jinkirin sallar magariba. Wannan sallah a farkon lokacin tana da muhimmanci. Buɗe baki baya nufin a zauna a take ciki da abinci, kamar yadda yawanci za ka ga mutane ake wannan kuskure. Buɗe baki kawai dabino ƙwaya ɗaya ne, kwalkwata ruwa ɗaya biyu uku ne, shi ke nan ka buɗe bakinka. Haka ake so a yi sallah a cikin lokaci. Wannan ai ba zai shafi lokacin sallah a ce an jinkirta sallah mutane ana can a wannan kuskure ba daidai ba ne. Kowane masallaci kuka ga ake ba ware ba, kowane masallaci ne na ahli sunna ne, na ina ne, na wani gari ne, duk ba daidai ba ne. A ci abinci kawai ana son a buɗe bakin ne bayan sallah, in an abun nan mutum ya ci abin da zai ci. Shi ma kuma inda dabara kar ya ci ya take ciki yadda ba zai iya yin ashan ko tarawih ba. Zai ci daidai, in bayan ya dawo sai ya ƙara, in zai ci shi ke sai ya ci abin da zai ci. Haka ne ya tsara rayuwar. Wannan zai baka damar ka ribaci watan Ramadan ka gama da ladi da ake samu. Sannan abin da ake buɗe baki, an so mutum ya da dabino ɗanye, in babu ɗanye ya samu busasshe, in babu busasshe to ka samu wannan ko na ruwa. Kuma a nan ko a likitance a musulunci kan bai kamata ya muke wannan abin da ka ga mutum ya samu ruwan sanyi ya sha, kuskure yana cutar da lafiya. Mutum ya samu in ba ma ruwan ɗumi sosai da zai samu kamar na ce ba, to mafi karanci ya samu normal ruwa wanda ba na sanyi ba, shi ya kamata ka yi buɗe baki da shi, saboda hanjin ka ya riga ya manne, saboda ka daɗe baka ci ba. To yanzu in ka sa abu mai sanyi ka ai ƙara daskarar da shi zai yi, to sai ya haifar maka da wata rashin lafiya. Kaga a abin da mun gane ko. To wannan shi na shida, yin addu'a yayin buɗe baki. Ko zahabar zama wacce zai kuru wata bata ta yi insha Allah, kowa ya koyi wannan, babba da yaro. Kuma ana yin ta ne kamar yadda siyakin addu'a ya nuna, bayan ka yi bismillah ka ci abin da za ka sha ruwan ka ci dabino sai ka yi, saboda siyakin ya nuna cewa jijiyoyi sun jiku, yunwa ya tafi da sauransu. Misali ka riga ka buɗe baki kenan, mun gane ko. Sa'annan lallai babu laifi kuma abubuwan da babu laifi mutum ya aikata, babu laifi mutum ya jika jikin shi da ya ji sanyi jiki, babu komai a kai. Mutumin da haka kawai musamman lokacin ranar nan sai wani ya ɗan yi wanka ko ya jika jikin shi ya ji dama dama ya ji sauƙin azumi, wanda ya nuna wai shi ai jarumta bai ba ladan da ya wuce wancan, bai wuce wancan da ya jika jiki lada ba. Mun gane matuƙar niyyarsa ɗaya. Sannan kurkuren baki da shaƙa ruwa, sai dai wani shaƙa ruwan kar mutum ya kai makwara, duka ba laifi, bai karya azumi, bai cutar da komai. Sannan na uku, wato yin ƙaho, matuƙar ba zai sa mutum ya galabaita ba, saboda jini za a cire. In zai sa mutum ya galabaita, to wannan zai zama to haramun ko makaruhi gare shi. Mun gane. Sannan kuma sumbanta, in mace ko namiji ya sumbanci matarsa ko mata ta sumbanci mijinta, bai karya azumi, matuƙar in sun san za su mallaki kansu, shi ne sharaɗin kawai. Matuƙar in dai ba zai kai su ga yin jima'i ba, kowa ya san kanshi, musamman wannan wanda suke masu tsofaffin aure da kuma kowa ya san kanshi tsakanin shi da iyali, wanda zai iya yi ya san zai iya yi, wanda kuma ba zai iya yi ba shi ma ya san ba zai iya yi ba. In ya je da gangan yayi, to Wannan shi ya jawo ma kan shi fada halaka ido buɗe ko wannan shi yasa aka kuma kuskure ne yawan daura aure a wannan watannin da za ka ga an ci daura aure. Maganar gaskiya, ya kamata ƙasar Hausa mu canza wannan al'ada, ba daidai ba ne. In ma da abun ba ya zo an ce suna dole sai lokaci kaza za a ɗaura aure ba, amma ko da in ka duba yadda tarihi ya nuna yadda yawanci magabata suke aure, za ka samu bayan Ramadan, yawanci a Shawwal ne. Saboda lokacin a Ramadan yawancin mutane sun fi samun lafiya, to in ma ya auren lokacin dukansu za su fi jin daɗin yin auren. Kuma sannan lokacin da tazara kafin Ramadan ya zagayo an ɗan saba da juna, ba zai kai wancan hallakan na fada jima'i da wahala a samu. Amma a wannan lokacin wallahi billahi yawanci sai dai a rawaito wanda ma suke iya bata, za ka rinka jin cases da yawa a ƙarshe kawai ana saba ma Allah ne. Azumi 60 60 yana kawo kan mutane domin an masa aure lokacin da gab da azumin wanda ba su iya jure ma juna ba, sai kaga sun zo suna ta saba ma Allah a cikin azumi wanda ba daidai ba. Mun gane ko? To sannan shi ma na gaba shi ne wato a ce mutum dan ya waye gari, in dai da jima'i ya yi janaba ya kama, dan ya waye gari lokaci ya kure bai samu ya yi wanka ba, zai iya yin sahur ɗin shi da komai, bayan an kira sallah ya je wanka, ba laifi ba ne. Mun gane ko? Bai shafi azumin shi ba. Sannan misali sabitar ce, me sabitar ce? Mutum ya wuce bai sha ruwa ba har ya kai lokacin sahur. Mun gane ko? Eh, wannan an halatta wa mutum in ya dage zai yi kare wuce lokacin sahur, ya a ce shi bai sha ruwa ba amma zai kai lokacin sahur ba, amma ba da bai kai wancan da ya buɗe baki lada ba. Amma an ka dage za ka yi da ka yi zuwa sahur, domin wanda suka yi za su wuce sahur, manzon Allah ya taka musu birki, kuma ya nuna cewa ba can ga wata da ya musu ba da wani abubuwan shi da aka ba daidai ba ne, makaruhi. Sannan asuwaki, babu laifi don mutum ya yi asuwaki, da ɗanye ne da man brush ne na makilin close up ko kaza ko kaza, duka babu laifi, duk ne baya karya azumi, baya ma mutum komai. Mun gane ko? Sannan wato sa turare bai karya azumi, bai cutar da azumi. Mun gane ko? Sannan duka waɗannan ina kawo mana abubuwa ne waɗanda suke shi ne mafi inganci wanda nasoshi suke tafiya a kansu. Duk da akwai saɓani, akwai abubuwan da za mu ji cewa wasu daga cikin malamai suna da fatawan saɓanin wannan, amma dai wannan bisa abin da malaman da suka fi dacewa da nasi nake kawowa, shi yasa ba da dogon karatu za mu sai mu fara da mun gane ko. Sannan wato shafa mai da mutum ya shafa dan wani sai ga kaman ya shafa mai kaman a'a bai kare azumi. Sannan wato sa tozali wannan in mutum mai sa tozali ne ya gana mai sa tozali, ciwon ido yake ba ciwon ido yake ba, mai sa wani baya cutar da azumi, shi ne magana raji. Sannan ƙarin ruwa, in mutum ya kama za a ƙara mai ruwa saboda rashin lafiya, matuƙar ƙarin ruwan nan ba nan sinadarin abinci a ciki. Ai an san ƙarin ruwa abu na abinci ko, matuƙar babu na abinci na zallan maganin ne bai karya azumi ba. Haka nan allura shi ma matuƙar ba a sada shi da wani abu na sinadarin abinci ba, lafiya lafiya baya karya azumi a magana mafi rinjaye. To wannan shi ne a taƙaice a gurguje abin da ya shafi azumi, da fatan Allah ya sa mu shiga wannan azumi cikin imani da tsoron Allah, ya ba mu ikon yin aiki na gargari da niyya mai kyau, kuma ya ba mu ikon bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa wajen yin ayyukan da za mu yi a cikin wannan azumi na Ramadan. Allah ka haɗa fuskokin mu a gidan aljanna ga baki ɗayan mu da mu da wanda suka riga mu gaskiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.